A jamhuriyar Nijar, mahukuntan mulkin sojin ƙasar sun ƙaddamar da sayar da abinci da sukari mai rahusa ga talakawan ƙasar albarkacin watan azumin Ramadana, a wani mataki na rage adadin talakawa da ƙasar ke fuskanta na tsadar rayuwa da tashin farashin kayan abinci da na masarufi. Cikin jihohin da aka fara sayar da kayan abincin har da jihar Diffa, jihar da ta yi fama da hare-haren ƙungiyar Boko Haram. Janar Ibrahim Bagadoma shine gwamnan jihar ta Difa, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai jim kaɗan bayan fara sayar da cimakar, inda ya yi godiya ga gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP sakamakon ɗauki da ta kawo al'ummar ƙasar ta Nijar. Ya ce sanin kowa ne an fuskanci koma baya amfanin gona saboda damunar da ta gabata an samu ƙarancin ruwa. Majalisar Wakilan Faransa ta amince da ƙudurin da ke yin Allah wadai da kisan kiyashi da 'yan sandan ƙasar suka yi wa gwamman 'yan Algeria a shekarar 1961 lokacin da suke zanga-zangar goyon bayan 'yancin ƙasarsu ta arewacin Afirka. A shekarun baya-bayan nan Faransa ta yi yunƙurin ganin ta getta alaƙar ta da Algeria dangane da jerin cin zarafi da suka faru a lokacin mulkin mallakar da ta yi wa ƙasar ta arewacin Afirka. Sai dai duk da hakan an gaza kaiwa ga jituwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ɗaruruwan 'yan Algeria da ke zanga-zangar goyon bayan 'yancin kan ƙasarsu a shekarar 1961 su ne suka rasa rayukansu bayan da 'yan sandan Paris suka buɗe musu wuta a wani yanayi da aka bayyana da kisan kiyashi, lamarin da tun a shekarar 2021 shugaba Emmanuel Macron ya amshi laifin ƙasarsa tare da neman afuwar Algeria game da abin da ya faru. Daftarin ƙudurin, wanda jam'iyyar Greens ƙarƙashin jagorancin Sabrina Sabihi ta gabatar gaban majalisar, ya samu goyon bayan 'yan majalisa 67 da wasu 11 suka ƙalubalance shi. Bayan nasarar da ƙudurin ya samu a zauren majalisar, 'yar majalisa Sabrina ta bayyana nasarar da matakin farko wajen ayyana kisan kiyashi a matsayin laifi da 'yan sanda na Faransa suka aikata akan al'ummar Algeria. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta fidda sunayen mutum takwas da take nema ruwa a jallo waɗanda take zargi da kashe sojojin ƙasar 17 a yankin Okuma da ke jihar Delta. A lokacin da daraktan yaɗa labaranta Manjo Janar Edward Buba ke ganawa da manema labarai a shalkwatar tsaron da ke Abuja da safiyar ranar Alhamis ɗin nan, ya ce akwai tukwici da za a bayar ga duk wanda ya bayar da masaniyar inda waɗanda ake zargin suke. Daga cikin waɗanda rundunar ta bayyana take nema sun haɗa da Farfesa Ekpeku Athu da Ruben Baru da Akata Malawa da Andawi Dennis da Andiwis Dennis Bakriri da Akeru Daniel Omotebo da Sinclair Oliki da Clement Okilo, sai kuma wata Mrs. Igoli Ab. Janar Buba ya buƙaci masu ruwa da tsaki da shugabannin al'umma, musamman da ke yankin Niger Delta, su taimaka wa rundunar wajen gano inda waɗanda ake zargin suke. In ba a manta ba, a ranar 14 ga watan Maris ɗin nan ne dai wasu matasa suka yi wa jami'an sojojin Najeriya da ke aiki ƙarƙashin bataliya ta 181 ƙawanya a lokacin da suka je aikin wanzar da zaman lafiya a yankin Okuma, sannan suka yi musu kisan gilla. Kuma a jiya Laraba ne aka gudanar da jana'izar su a babbar makabartar ƙasar da ke Abuja, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya samu halarta. Bangaren adawa a Togo ya yi watsi da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da majalisa ta amince da shi da zai sauya salon mulkin ƙasar daga tsarin shugaba mai cikakken iko zuwa prime minister. Bangaren adawar ya bayyana matakin a matsayin wani yunkuri da zai kawar da shirin zaɓe na shugaban ƙasar da ke tafi bayan ƙara wa'adin mulkin shugaba Faure Gnassingbé. Yanzu haka dai ana dakon sa hannun shugaban ƙasa gabanin mayar da ƙudurin sauyin kundin tsarin mulkin zuwa doka bayan da majalisar ta aminta da ƙudurin cikin makon nan. Ƙarƙashin sabon mulkin tsarin ƙasar, wanda ɓangaren adawar ke ƙalubalanta, na nufin kai tsaye ƙasar za ta koma zaɓen 'yan majalisa ne waɗanda cikinsu za a riƙa fitar da prime minister. A shekarar 2025 ne wa'adin shugaban ƙasar mai ci zai kawo ƙarshe, matakin da zai bayar da damar kiran sabon shugaban ƙasa ƙarƙashin kundin tsarin mulki da a yanzu haka ƙasar ke amfani da shi. Ƙwararru a ɓangaren shari'a dai na ganin sabon kundin tsarin mulkin zai kange matsalar wa'adi mai yawa Da 'yan takara kan nema a wa'adin shugabancinsu.